Wanda ya 18 ga watan Ramadan hijira ta 1447. Insha Allah za mu tashi aya ta 9 a cikin wannan sura mai albarka, sura ta 8, Suratul Jasiya. Shiri ne da AIG Alhaji Adamu Ibrahim Rabu PSCNI da Alhaji Umar Sadu duk suka ɗauki nauyin kawo muku. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya malamai jagoranci kuma ya amfana da mu da abin da za mu saurara. Ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Akan Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلوات وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
آمين. آمين.
Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام.
Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana sake haɗuwa a wannan masallaci a yau da muke da 18 ko 18, azumi 18 na Ramadana. Allah kai mana muwafaka. To subhanahu wa ta'ala ya ce wailun, bone ya tabbata, li kulli affakin, ga duk mai kiran ƙarya, asimin, mai yawan zunubi. Kun ji cikin ya shiga cikin jerin waɗanda Allah ya ce ma wailun, wailun, wailun. Amma fa ta wailun ɗin nan mukallawar wani fa wailun lil musallina allazina hum an salatihim sahuna. Masu sallah suna wasa da sallah, suna yi tabatun sallah, suna yin ko oho da sallah saboda bukukuwa ko tarurruka ko aikace aikace, to shi ma ya shiga cikin wailun. Wailun lil mudaffifina, kaga mudaffifina, fa wailun yawma izil lil mukazzibina, masu ƙaryatawa. Kaga duk waɗanda an ka sama wailun, wailun, wailun cikin Alkur'ani mai girma, mafi yawa wasu akwai waɗanda kafirai sun ka shawa, kamar yanzu wagga wailun likulli affakin. To amma da duk wani wanda ya zo ta wani ɓangare ya yi aiki irin wannan, don akwai abin da zai mai da mutum kafiri da Allah tsare. To wailun kenan ne wanda kullum ana fassarawa kalimatu azabin, wani kalma ce ta azaba, wani banuwa da lalacewa ne. To amma gashi Allah yana waɗin waɗanda za a kai nan, waɗanda za a kai nan ne. Allah tsare mu.
آمين.
Yasma'u ayatillah, wanda yana jin ayoyin Allah na Alkur'ani, tutula alaihi, ana karanta mashi, yayi watan yayi imani da ita, amma thumma yusirru, sannan ya nace, mustakbiran, yana mai girman kai. Da ya ɗauka har ya ɗauki sanda an ka karanta, amma kuma ya dawo ya nace akan kafirci shi, mustakbiran, yana mai girman kai daga imani. Ita summa ɗin nan listibadil israr shine ko don nisantar da nacewa, ka allam ya suwa kamar bai ji ba, ai ka annahu nan, ka allam kamar akwai muqabin nan, ka annahu ne fa khuffifa, wannan an mukhaffafatu min as-saqila, an mukhaffafa min as-saqila, ka allam yasma'ha, kamar dai bai ji ta ba. Dole ka yadda da huruful Qur'ani. In ka koma ga huruful Arabiya, babu yadda za a yi wata wadda an ka ce haka na haka za ka cewa an iri-iri ce, akwai masdariya, akwai an mufassara, akwai kaza, ga su can duk an yi bayani cikin ma'anil huruf, kamar cikin akwai ma mai littafi ma'ani hurufil Qur'ani, shi kuma harufan Alqur'ani mai girma ɗaya tsami ya rubuta, sabanin na Larabci kamar wanda a cikin Mugunil Labibi an kutubul A'aribi, kaga wannan duka na Larabci ne. Na kuma ma'ana hukunci na usulu shine wanda Imamu Suyuti ya kawo cikin littafin shi wanda mun kai magana, Kaukabu Sade. Kaga waɗannan duk ma'anil hurufi na Arabiya, to min haisul ahkam, wajen tabbatar da hukunci, wagga an tana matsayin kaza, to wannan shine. Sun mai suru mustakbiran ka allam yasma'aha Fabashshirhu bi azabin alim, kai mashi albishir da azaba mai raɗaɗi. Allah tsare mu. To mu je, kaga bushara mara kyau kenan ne.
وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها خزوا أولئك لهم عذاب مهين.
Cikin halinsa mai irin wannan sifa, wa iza alima min ayatina shay'a, idan ma ya san wani abu daga ayoyin mu, ittakhazaha huzwa, sai ɗauke ta abin izgili. Kamar duk mustashriki da sun shiga cikin wannan, su za su je su koyi ilimin alkur'ani, su san larabci, su san alkur'ani da sunna, su koyi addini, su karanci tarihin musulunci, amma ba don Allah ba, don su yi ɓanna ga addini. Almustashriquna kenan, har yanzu musibar su tana na ana haɗuwa da ita a duniyar musulmi. Kuma mustashriquna a jami'o'i suke, masu ilimi ne, wurin harkar ilimi suke, don sun ce ba inda za a ɓata mutane kamar ɓangaren education, harkar ilimi. To kuma sun kutsa cikin komi, tarihi sai su zo su za su rubuta mana tarihi. Don haka in ka ci karo da rubutun ɗan mustashriki, zai yi tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, amma akwai inda ya kaso ya shigar da ɓanna, ko ya jefa maka kokanto, ko kuma ya jawo abin da ya tabbata ya ce bai tabbata ba. In sun shiga ga Alkur'ani mai girma, ɓannar da suka yi kenan. In sun shiga ga sunna, su ce wannan sunna ta saba ma Alkur'ani, don haka ai jiwa da ita. Su kaga sun shiga cikin wasu ƙungiyoyi. To irin wannan istishraki kenan, illarsu ɓanna, sun ɓata tarihi, sun ɓata al'amura, amma ga su da ilimi, sun yi rubuce-rubuce, duk sun shigo da wasu miyagun aƙidu cikin addinin musulunci, kuma sun yi karkata inda sun ga bid'a ana tahiyar da bid'a, to sai su samu su yi cinne a cikin wannan niyya. To da duk wani wanda ya irin wannan ya koyi alƙur'ani amma ba don Allah ba, in ya san wani abu na ayoyin mu, ittakhazaha huzwa, sai riƙe ta abin izgili, min gairi an yara fiha ma yunasibu, bai ga abin da ya kama da izgili ba. Walam yaqul ittakhazahu, alqur'ani mai girma bai ce ittakhazahu ba, tunda kun ga wa iza alima min ayatina shay'an ko ai kun ga kamar muzakkari ne za a sa ko ittakhazahu. A'a, abin da yasa ya zo cikin alqur'ani da ittakhazaha, to isharatan ila ifradihi fi dugyanihi, saboda wuce wuri a cikin karkacewa. Iza ali bi annahu iza alima shay'an, ya san wani abu min al-ayati, khala fil kulli, sai ya kutsa har abin da bai sani ba. Walam yaqtasir ala ma balagahu, bai tsayawa ga abin da ya isan mashi. Wannan shi a fassara guda ta wannan aya mai girma. Fassara ta biyu, malam ya ce ko kuma ma'ana iza alima adna shay'an, tunda kun ga an ce min ayatina, an fahimta, dan saboda shi ilimi kaɗan, wa allamnahu min ladunna ilman wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Ko su masu ilimin kaɗan an kasa, ko su annabawa alaihi musallatu wassalamu, ga Allah na ce ma annabi mun aiko sallallahu alaihi wasallama, mun aiko annabawa, minhum man qasasna alaika wa minhum man lam naqasus alaika. Ga sadda aka saukan mashi din ba a faɗa mashi ba, amma da bai an bashi labarin annabawa da yawa. Wasu annabawan da alkur'ani ya hito da sunansu da tarihin su ga su, wasu kuma annabawa alkur'ani yayi ishara bai waɗi sunansu ba. Wa qala lahum nabiyuhum inna ayata mulki. Ka gana a wurin waɗanda suka ce su alkur'ani ɗai suka amince da shi, to ba su iya faɗin wane ne nabiyuhum ɗin nan, dole ne sai dai a bashi haka nan ne. Duk wasu annabawa waɗanda an kai ishara abin nan ne a gare su, ba a huɗu sunansu ba. To wannan kenan. To min in ya ɗan san wani abu, sai ya ce to abin da aka nihi da wannan niya, abin da an ma'ana in ya ɗan san wani abu komi ƙaramcin shi, min al-mawadi allati yumkinu talbisu fiha, wurin da zai samu ɗan shigar da rikici, kamar kissa Ibnu Zaba'ara, zama annal kulla min hazal qabil, cewa duka daga irin wannan sashe ne. Wannan fassara ta bice da irin su Ibnu Zaba'ara wanda yayi irin wannan ne kenan, wanda irin wannan shubha ta ɗauka, da wani can wanda shubha ta ɗauka wurin rubuta alqur'ani mai girma, Ire-iren su kenan ne wanda da marubucin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama, to sai ridda. To wai kan wannan kaliya wani cikin Qur'ani mai cewa Qur'ani ne, wai ya ce kun ji ma wanga alqur'anin nasu Kirista ma na rubuta shi. Abin da ya ce kenan ne, Kirista ma na rubuta shi don ya kore alqur'ani mai girma. Da yan musulunta, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya saba ya sa shi cikin wannan aiki na rubutu. To da baya shubha ta ɗauke shi, sai ya yi ridda, ya yi ƙarya, ya ta cewa inda annabi ya ce sami'un alim, sai in ce mai koko alimun Hakim, ya ce rubuta. In ya ce gafurun rahim, ko in ce azizun rahim, ya ce rubuta. Ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam kamar bai san abin da ya kai ba, a'udhu billahi. Ibnu Abisar. To annabi ya kyace wannan mutum alaihi salatu wassalam. Shi yasa ko da annabi ya ci Makka alaihi salatu wassalam, cikin mutanen da ya kyarga ya ce bai yahe musu ba, bayan ya yahe ma mutanen Makka gaba ɗaya, ya ce ya yahe musu, izhabu fa antum dulaqa, ku je dun na sake ku. Yace amma a saurare ni, akwai mutanen da ban yahe ma ba. Ai malam, wani kowa kake akwai wanda tsageranci shi. To irin su cikin su akwai Ibnu Abisar. Yace waɗanga na yanke hukunci, duk inda an ka gane su a kashe su, na ba da umarni, na halatta jinin su. Cikin su ba akwai wanda ya sheka da gudu da an ka rutsa da shi ya je ga Ka'aba, ya kama rigar Ka'aba ya riƙe, Sayyidina Aliyu ya bi shi radiyallahu. To sai suka ga to yanzu annabi ya ba da umarni, amma mutumin ga gashi riƙe da rigar Ka'aba. Sadda an kai fatawa Makka kayan annabi ya koma Madina, ba sannan suna Makka ba. To sai aka ce ya kamata a koma a ɗauko a samo umarni, sabon umarni. An fahimta? Kamar ma wani malami ya ce wannan ya yi kama da kai ɗan sanda ne, jami'in 'yan sanda ne, ƙila wani ya kai labari mara kyau, ya ce ga wuri kaza can ana tashin hankali, ga su wane da wane can sun haddasa fitina, sai an ka turo shi ya zo ya kamo ko kuma ya zo ya kwantar da fitinar, kuma amma an ba shi umarni ya kamo da wane da wane a wannan makaranta ko a wannan masallaci. Ko da ya zo sai isko ana ta karatu lahiya lau. Ai an gane, sai isko ana ta karatu lahiya lau. Kun san labari yana zuwa ba mai kyau ba, sai an ka zo ana ta karatu lahiya lau. To kaga kamata ya nan ya koma wurin mai gidan shi. An gane? In ya koma wurin mai gidan shi, sai ya yi mashi bayani cewa abin nan ba haka nan yake ba, ranka ya daɗe, amma mi kace? Kaga yana cewa aje a kamo su, tunda ai ba hitina, shi dan sanda sai kai a tada fitina, sai in wanda abba na ƙwarai ba ne, wanda shi yana so a tada hitina don ya samu wani abu. To amma in an ka tada hitina, wahi wahala. Jami'an tsaro sun wala ana zuwa za a yi lokacin buɗe baki, idan ta samu mi za a ce ma jami'an tsaro? Su hito a kwashe su a yi wani wuri. Kai ko gidanka ka yi, ba mai kwasa kai wani wuri, gidanka ka yi. To shi ko koyaushe ana iya kiran shi. Kaga kenan in hitina ta tashi, shi za a kira. Duk jami'in tsaron da ka fata Allah ya kawo fitina don ya samu, to fitina za ta zagaye shi. Ku bari ku gani, ko yana cikin aiki, in bai tuba ko in ya ritaya, wallahi zai ga fitina, zai faɗa cikin fitina. Tunda akwai wanda an ka kai ga wani gari, su garin suna da wani kwamiti na sulhi, kuma ana saurara ma dattawa. Duk fitina ta tashi sai a zo kwamitin sulhi, sai su zanna su sulhunta fitinan nan. Ko an kai ƙara, sai su je su gaya ma jami'in 'yan sanda, to matsalar na an kai ƙarshen ta. Wani ɓata gari cikin jami'an 'yan sanda ya ce to wanga gari bari mutum ya bi da a ɗauke shi, ba abinci. Kullum suna kashe hitina tsohin ga kullum, kuma ga garin da tsohi kamar an yi ruwansu. Wallahi nan cikin jihar Zamfara. Sai ya ce shi wanga gari wallahi kaza. Ana nan da Ubangiji zai sa a ɗauke shi a yi mashi canjin aiki, sai aka ɗauke shi aka kai shi wani wuri. Da aka ɗauke shi an ka kai shi wani wuri, Can inda kuma an kai posting ɗin shi, an ka kai shi tsaron wani tsohon kamfani ne ba kowa.
Subhanallah.
Tsohon kamfani ne ba kowa, daga shi sai wasu masu gadi suka tsaro, can an ka kai shi. To magana samun wani abu hadada. To in ka ga mutum na neman fitina ko ya ce son yake yana murna haɗari, a billahi. Wallahi duk ana samun ɓara gurbi masu irin haka, kuma sai Allah ya kama su. Akwai wanda an kai haɗari bai gani ba, shi wannan ɓata garin jami'in tsaro sai ya ce ma wani, wani ya ta yadi ba an ɗauko, sai ya ce injin ya karire shi don mu san abin da za mu an sa gare shi, injin ya karire shi. An ka ce a'a, bai kare ba, bai kare ba, amma dai ya gugulje shi. Ran da ya koma gida isko an rabke ɗan shi yayi kariya uku. Kai Allah malam ya hattara. Wani lokaci Allah yana jinkirta, amma wani lokaci shikenan. Kaga kai niyan mugun abu ga mutane, kaga niyan mugun abu ga mutane, kowa kake ya zam niyan mugun abu kake yi ga mutane, to Allah ko ba zai bakka ba. In ya jinkirta maka yanzu zuwa ƙarshen rayuwarka sai an ga matsala, ko kuma gidanka ya lalace gaba ɗaya. Don wani abu yana faruwa kai a ƙyale ka, amma gidanka ya zo ya lalace. Kamar yadda wani na kirki sai Allah ya sa kirkin ga 'ya'yan shi, wa kana abuhuma salihan. Na'am. To shine ya ce na'am, ulaika wa'annan lahum azabun muhin, suna da azaba mai walakantarwa saboda sun walakantar da ayoyin Allah. Na'am.
من ورائهم جهنم ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا ولا ما اتخذوا من دون الله أولياء ولهم عذاب عظيم.
Na'am. Subhanahu wata'ala ya ce tunda an ce za a sa su azabun muhinin, to min wara'ihim jahannamu, gabansu jahannamu, nan wara'u gaba, wa kana wara'ahum malikun ya'khuzu kulla safinatin gasba. Ai kaga ba baya ba, ya balla jirgi saboda can gaba akwai wani sarkin da duk jirgin da an ka zo da ita mai kyau ya ƙwace, amma mara kyau ya ce a wuce da ita. Shi kuma Annabi Musa alaihi salatu wassalamu a lokacin bai san wannan ba, shi wannan shi ya san wannan, shi Haliru. To wannan amama kenan, wa min wara'ihim, gabansu jahannamu, akwai wutar jahannamu, li'annahum mutawajjihuna ilaiha. To in ko an fassara shi da wagga wara'a ta larabci, min wara'a bayansu, to li'anna zalika ba'da ajalihim, ai sai sun mutu za a yi. Shi yasa in an ka ɗauki fassarar min wara'ihim, to kuma yayi ta wannan ɓangare, gabansu ga waccan fassara, bayansu har yau dai, domin ai in sun tahi kenan. Wal wara'u ismun lima yuwarihi shakhs, shi dai wara'a suna ne ga duk abin da mutum ya rihe, min quddama aw khalfa, daga gaba kasa abin gaba, ai in kasa abu gaba ka rihe shi, ko kuma baya ka kare shi da bayanka, kaga ka tare shi ga waɗanda annan ne. To Laraba suna amfani da wara'a kan haka. Sai Allah ya ce wala yughni anhum ma kasabu shay'a, abin da duk sun ka tara na dukiya da 'ya'ya bai unwana musu komi. Kowa tsammanin shi to ai lahira, a tai lahira, ta ai lahira malam ina, yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Mutum na gudun su don gasu ce a ba su haƙƙi. Yinin da ya kai ya waddul mar'u law yaftadi min azabi yawmi izin bi banihi. Kai abi ai yayi nisa, ai komi nan za a bare shi. Unhwanin da 'ya'ya za su yi maka, babban unhwanin 'ya'ya, Allah ya kaddarci 'ya'yanka na ƙwarai ne. Allah ka shirye mana da zuriyar.
Amin.
Shi kam unhwanin ɗa, bayan wahalolin da kun kai da shi, da ya girma an sa shi makaranta addini, ya fara alifun ba'un bismillahir rahmanir rahim ba sin mim ara alif da lam haƙuri, da ya fara haka nan, to duk abin da ya karanta ku uwaye za a ba lada. Shi kuma kun san malami wanda ya karanta shi tashi lada daban. Ta tunda ai hadisi annabi cewa yi alaihi salatu wassalam, wanda wannan hadisi albishir ne ga malamai Na makarantun allo, islamiyoyi da sauransu. Kuma hadisin Imam Albani rahimahullahu ya sa shi, ya ce sahihi ne. Man allama ayatan min kitabillahi falahu biha ajrun ma tuliyat. Wanda ya koyar da aya guda ta littafin Allah, to yana da lada duk ran da an ka karanta. Kaga da cewa in an yi aiki da ita, a'a, almajirin da ka karanta da ya karanta sai ka samu lada. Shi yasa malamai sun ka ce almajirantaka kamar haihuwa take, wanda ya karantar da kai ya gama da kai. Ko ka hi shi ilimi, annal fadlul mutaqaddimi, zaka karanta abin da ya karantar da kai. To yanzu wasu malamai sun san adadin abin da sun ka karantar, wasu ba su sani ba, ba su san iya wanda aka gyara ma Alƙur'ani mai girma bai zo yana karanta shi daidai. Wasu malamai ba su san adadin wanda su suka yi mashi tarkibin baki da an kai shi bai san baki ba, su sun ka karanta, su sun kai mashi haka ya san baki. Jama'a, to waɗanga mutane suna da lada gairu mamnunin. To yanzu ina tambaya malaman makarantu na islamiyoyi, har dai wanda ya ɗauki aikin tamfarari ne kayan ya samu abin yi. La ilaha illa anya, kai ta yi maka kayan ka samu abin yi ne, yanzu in ka samu abin yi sai ka watsar. Ba a hana ka biɗe abin yi ba, to amma in ka samu abin yi akrama kallah kuma sai ka aje karantarwa. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, inji khairul bariya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai ka hita cikin wanda ya ka koyar da alqur'ani. Kai yanzu kana ganin wata kujera za ta sa kai ka yi watsi da karantar da alkur'ani? In ma ka kai ba ka da lokaci, anya ba ka ɗauka kuɗinka ka biya wani malami ka ce zo madadinka ya karantar? Anya ba ka ce ma malaman makarantar nan cikin sati ku ba ni lokaci guda in zo in karantar? Jama'a, in ka ɗauki da ka samu abin yi, anya baka zaɓen makanka zaɓin ƙwarai ba. Ni dai wallahi tallahi na ce ma Allah, na yi fadanci ga Allah, kada Allah ya bani matsayin da ba zan shiga makaranta ba, ba zan yi karantawa ba, ba zan shiga islamiyya ba, ba zan shiga cikin makarantuna ba in je in yi musharaka da malaman. An fahimta? Don wani ya taɓa isko ni nan kulliya, ya zo bai ɗata kulliya, to ba cikin kulliyan ma ba nake, sai isko ajin cikin ɓangaren far'ut tajawid. Sai an ka ce mashi a uhuwa wannan, uhuwa wannan ne. Sai aka ce mashi ina aji, kuma sai ya sa a ran na ajin raula ma ni shiga, na shiga raula. Wallahi suna riƙe wanga jawo ta gwa, ga malam, ga malam, tunda yan yara ne su waɗannan ne. Nace to ku tsaya ku yi man karatu. To yana zowa shikenan sai an ka ce malam na cikin aji. Ne to ce malam yanzu kai har yanzu baka bar shiga aji ba? Nace har gobe. Kuma kada Allah ya kai ni lokacin da ba ni zuwa cikin aji, ni ma in yi musharaka da malaman. Sai in ce zo shikenan ne. In ce ma yaro in gyara ma mutum iya abin da nika iya gyara, in ce ma mutum zo karanta, in yi ma yaro kila wata rana in na tana in shiga aji uku. To malamai ka shedi, kuma bari in faɗa maku wani abu, ka shedi da nisa daga makaranta, har dai ga almajiri, har dai ga wanda an ka kawo makaranta, kai nesa da ita. Ita makaranta in kai nesa da ita, farko za ta jawo ka, in taho naki, taho naki. Wallahi ran da duk ta yi watsi da kai, ba ta yi da kai. Nan ne mai ta'alimi yake cewa wata rana har a ga mutum hatta la yura gairu jahilin wa balidi, har ma a asa jahili da asabe ta kafa karatu ba. Wani uba ya ce ai malam ni na gani yara na za su makaranta, sai ni ce ko kawo, ya anshi juzu'i ya riƙe masu, ya an sai a riƙe masu alƙur'ani su je su ɗauko mashi wani abu da ya baro gida.
Ko da yana dawowa sai yaron ya isko yana yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma, sai yaro ya mamaki ya ce, ku zo ku ga ashe baba ya iya karatu. Ya ce, yaro, a'udhu billahi, ai karatu ya kawo ni garin ga, bari ne na yi. An yi sahu, wanga ya karanta ka alqur'ani ne ake ta musaffa da shi. Yayi tsaye ya ce, to gidan gani ɗaya jahili yanzu. Shi gaskiya bai iya ba ga wannan lokaci. Kun sa akwai wanda kaddara bai karatun ba, bai iya tada baki ba. Ya ce, to wallahi ko zan gyara. Sai je samu wani malami ya fara faɗa mishi, kuma shikenan an ƙaribin bawan Allah nan sai gashi yayi ta yayi ta yayi ta yayi ta, shikenan. In ka sa niyya ƙwarai, yanzu yana karatu. Na sha faɗi sanda na yi karantawa makarantar Mutuwa Geji, gidan marigayi Alhaji Sula mai magani, Allah ji kanshi. Akwai wani mutum kamar mai gadi ne wurin yana, amma kuma ikon Allah dun biyo sai ya gaida ni. Kuma dun zo wani lokaci ya ɗan ɗauko tontom da miya bani haka. Sai koma bawan Allah na ran nan sai ya ce, malam, ina baƙin ciki ban yi karatu ba, kuma ban san komi ba. Don haka yanzu ƙasa nika so malam ka zo ka koya mani. Nace mishi, to kana iya zama nan cikin yara, kaga inda can gida nike, kaga ni Tudun Wada nike nan kuma a yanzu kana. Yace, a malam, ina iya zuwa cikin yaran ka zan wada mani. Ya ko zo shi kenan ya samo allo. Nace, to zan faɗa maka allo karatun da kaka so na haɗa baki, sannan amma zan faɗa maka hukumce hukumce don ya iya Fatiha ya iya mi. Yace ya yadda. Da za ka ɗauko ɗaliban waɗanda a ƙanana wannan lokaci, irin su Honorable Bello Sulaimanu wanda ya kansala Sabon Gari, suna ɗaliban da aka karanta wa lokacin, suna ƙoƙarin su yi dariyar shi, su Dr. Yusuf, wasu duk doktoci ne yanzu, wasu bine ne, suna ƙoƙarin dariyar shi. Nice masu akul ya zo ya fahimta. Sai ce, mala arabi da su ko sun yi dariya ta. In ce, a ina zan bari su yi dariyar ka? Wallahi akwai a kwana a tashi bawa Allah na sai da kai yana ta da baki yana karanta, shikenan. To ko yanzu in ka sa kanka kana iyawa, har dai a ce baka iya karatu Alkur'ani mai girma ba, har dai a je a baka addu'a ko wata muhimmiyar addu'a ma baka iya karantawa. Kwana nawa? Don har dai ga dan boko, to wanda ya karatun boko ma kwana nawa zai sanin baki? Ga Malam Nura Al-Mustafa nan, wani bawan Allah ya zo yana babban ma'aikaci, ya nemi cewa yana son ya shi da yana damuwar shi bai iya karatun Alkur'ani mai girma ba. Yana zuwa nan masallaci suna zauna da Malam Nura Gehe. Ya an kai ya sauka da baya ko bai sauka ba? Sai da ya sauƙi Alkur'ani an kai walima nan masallaci. Babba ne amma ya ce shi ya damu bai iya Alkur'ani ba. Kuma wata mata kwanaki ta yi kahin wata 4 ta yi sadaka gawa ta sauƙi Alkur'ani ta iya karatu ga ɗiyanta. To bare ka yanzu ɗiyanka ma suna faɗa maka baki, matakka ma za ka iya karatu gare ta. Don in mata kana da kuɗi ba ka da ai ji kana iya ɗan rance ko? Kana iya rance ga matarka. To ta iya Fatiha, kai baka iya, baka cewa ta gyara maka Fatiha. To Allah ba mu ikon gyarawa. To don haka ƴan uwa, wannan wani abu ne wanda malamai masu karantarwa ga aban makaranta a nace makarantun zaure a raya su, ko mutum uku ka zuwa su ɗauko Ahalari da Arba'una Hadisa ka ci gaba da karantarwa. Bari ɗaukan ma'aikaci kake aiki, bari shi aka yi, ritaya aka yi, ofis baro shi aka yi. Duk magana cewa shi shugaban ma'aikata kaza ko darakta ko famanan sakatare ko kwamishina, wata rana labari ne, tsohon darakta ne, tsohon kwamishina ne, tsohon abdiji ne, ga su nan ne duka, duk tsoho za a koma. Amma shi malantaka ba a ritaya, hatta ya atihil ya shi sai mutuwa, in ba a ritaya. Kuma kullum kana nan tare da lada, kana mura'a, kana menene da sauransu.
Kuma wannan kenan. To kaga har dai a ce wai kayi karatu ma na ɓangaren addini, kuma kayi ƙoƙari ka ƙi kulawa da makaranta. To abin nan da Allah ka cewa wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Akwai wani garin da masu makarantar waɗanda suka gadi makarantar suka yi wasa da makarantar. Allah ya kawo wani yaro wanda ya karatun boko, ya dawo shi ya raya makarantar, ya raya da ita sosai, ya tsaya yana karantarwa sai da makarantar ta rayu. Wani ya ce kaga Allah kenan, yanzu ya ɗauke abin ga daga wannan gida ga inda ya mai da shi, kuma ya yi tsaye akan makarantar nan ta rayu ta kahu. Kaga duk ana samun irin haka. Allah ji kan injiniya Abu wannan a kawo Kano ma wanda ya rasu, ƙoƙarin da ya yi na tabbatar da kulliya lokacin a Kano ma, da shi da waɗanda suka mara mashi baya, tsaye yake akan kulliyan nan ta kahu. Lokacin kulliyan nan ta kahu, a lokacin da ya same ni ya zani, ni ce mishi to ga yanzu sai dai abin da nake ni ce ni nan ina sababin kahuwar kulliya, waggan kulliya wadda mun ka kawa, to ina sababin kahuwarta, saboda makaranta ba kahuwarta sai an tsi da gaske. Ni ce kaga don makarantar ga ta kahu dole can na yi ofis, hatta da karatuna na zaure sai da na ɗauke shi daga gida ni mai da shi nan kulliya, saboda sa ido ga kulliya ga waɗanga makarantu. Na ce mashi to kaga baya da za a in iya ɗaukar yadda za haka nan. Bawan Allah nan ne yayi bayan rasuwar shi sannu sannu makarantar nan tattafi. To kowa na iya ƙoƙari ya yi ƙoƙari ya kafa makaranta ko ka kafa masu kula da makarantar, taimaka ga biyan malamai, a taimaka ma malamai. Wasu sai ka isko abinci ɗaya suka ɗauka su kai ma malamai, malamai suna godiya akan irin wannan ne. Ta amma wani shi babu ruwan shi, kai kayi gudun abin. Shi yasa wani mahaifi ya so ya yi gaskiya, ɗan shi ya isko shi ya ce baba ina da sha'awa in yi karatun dirasatul islamiyya. Shi dai ɓangaren da ya so ya karatu kenan, ya karanci larabci da dirasatul islamiyya. Uban yana gincire tashi ya ce mi kace? Kana nihin ka bar karatun wanga na boko da kaka yi? Ya ce ai baba ko can ana karantar da boko, kuma ana yin digiri, ana yin masters, ana yin PhD. Ya ce kai kana da hankali? Ko masu arabiya ga sunan gudunta suka yi suna barinta, kai ka ce yanzu za ka shiga. To nan fa yayi gaskiya, dan wasu gudunta suka yi ɗin. Eh, wasu gudunta suka yi. Malamin addini kake amma ba ka da sha'awar wani ɗanka ya bi wannan hanya da ka bi. To ai kaga kai gudun abin ka yi, ai shi ne matsala. To Allah ba mu ikon gyarawa. To shine ya ce na'am, ya ce ula, ya ce wala matakhazu, ya ce abin da sun ka tara na ƴaƴa da dukiya da ƴaƴa bai unhana masu da komi. Wala matakhazu min dunillahi, ko kuma abin da sun ka riƙa koma bayan Allah na gumaka sun ka mai da su auliya majibinta al'amari, ba su iya unhana masu komi. Walahum azabun azim, suna da azaba mai girma. Na'am.
هذا هدى والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجز أليم.
Subhanahu wa ta'ala ce haza, wannan alqur'ani, hudan, shi a shari'a daga bata. Ina masu neman shari'a a zo ga alqur'ani, ina masu tsoron bata a ba abin da ya saba ma alqur'ani. Ai tun harko ma Allah ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqina, shi shari'a ne ga masu tsoron Allah. To nan ma Allah sai ce haza, wannan alqur'ani, hudan, littafin shari'a ne, littafin adalci ne, littafin kyakkyawan shugabanci na cikin alqur'ani. Gwamnati ta rahama da jinƙai wadda duniya da lahira za ta tahi da ita, to tana cikin alkur'ani mai girma. Kulawa da cikakken haƙƙin bil'adam da haƙƙin mai ƙaramin ƙarhi da tausasawa yana cikin alkur'ani. Duk Abin da an mugun abu a wajen mulki, Alƙur'ani ya ce ba a yi. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Abin da Alƙur'ani ya ce ma shugabanni, Allah yana ba da umarni a yi adalci. Shi adalcin nan malamai sun yi ta bayanin shi. Dan Shehu Dan Fodiyo, Allah ji kanshi, sai ya zaɓo, ya ɗebo cikin wasu littafai, ya rubuta Usulul Adali. In ka karanta wannan littafi ga mai mulki, Usulul Adali. Wata rana da majalisar malamai ta je ta karanta ta yi ma gwamna na wannan lokaci nasiha, an zaɓe shi, kalmar da na yi ce, to Allah taimake ka, ni yanzu zan kauce, zan gayyato maka Mujaddadi Dan Fodiyo. Ya ƙara ya dibe ni, zan gayyato maka Mujaddadi Dan Fodiyo, Allah ji kanshi, ka ji saƙon da ya faɗi cikin wannan littafi nashi Usulul Adali, asalolan adalci da Allah ya ce yana horo da shi. To sannan ya ce wal ihsan, da kyautatawa. Ya hito ƙarar ya ce wa iza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adal, ku yi hukunci da adalci. Ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, dan kuna kiyayya da mutane kada ya ɗauke ku ba ku yi masu adalci ba. A'a, ayi masu adalci, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Allah ya ce ma uban tahiya, shugaban mutanen farko da na ƙarshe, Muhammadu Rasulullah lalle mun saukan maka da littahi da gaske, litahkuma bainan nasi bima araka Allah, don kai hukunci tsakanin mutane da abin da Allah ya gwada maka.
sallallahu alaihi wasallam,
Kuma ya ce mashi wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi nazal. Kuma ya ce mashi wa anihkum bainahum bima anzalallahu, kai hukunci tsakanin mutane da abin da Allah ya saukar. Sannan ya ce wa aqsidu inna Allah yuhibbul muqsitina, ku yi adalci, Allah yana son masu adalci. To littafin adalci watan, sannan wal ihsan, Alqur'ani ya ce Allah na horo a yi ihsani, shugabanni su kyautata ma talakawa. An fahimta? Al'ummomi su kyautata ma wa junansu. Ana jin daɗi wannan lokaci irin tallafofa da bayan Allah suke bawa, gwamnati ta bayar, 'yan siyasa su bayar, masu arziki suna bayarwa. Ai ina jin dai za a shaida yanzu ana yawan rabon tallafofa wurare daban-daban, ana kula da harkar marayu wurare daban-daban, har inda ba a kulawa da harkar marayu yanzu an yi. Yanzu abin ma ya wuce birane, cikin garuruwa da ƙauyuka ma an fara assasa asusayya na kulawa da marayu da masu ƙaramin ƙarfi. Ko ɗazu kwamitin da'awa na matan Kulliyatu Zahra, kwamitin da'awa da kulawa da marayu da mabukata sun gabatar da rabon abin da sun ka tara wa junansu, suka raba ma maraya 100 da wasu mabukata. Ɗazu-ɗazu an ka ƙaddamar da shi. Kaga mata ne sun ka kafa kwamitin nan, su ne ka samo gudunmawan nan, su wa junansu suke babba da gudunmawan nan, ana yin wannan wanda ba kuma shi ɗaya suka yi ba. To wurare daban-daban daban-daban daban-daban. Ko yau kwana 3 mun je Hurhuri, an ƙaddamar da taimaka ma marayu, har ma sun hito da tsarin ma kulawa da ɗaukan marayu da kulawa da iliminsu da sauransu. To akwai ƙungiyoyi, akwai kwamitota, akwai cibiyoyi a makarantu, akwai kuma bayan Allah da suna nan gidajensu suna shirya abinci suna bayarwa, wasu ma da azumi da ba azumi ba, irin abin da dattijo Alhaji Ibrahim Ruwan Ɗorawa ya yi, da irin ciyarwar da wannan sanata Alhaji Abdulaziz Yari, wanda ba mazaɓar shi ɗaya ba, a matsayin jiha, akai abinci can, akai abinci can. Wani abin da ya bada shawa ga ciyarwar, da ya ce ma masu raba abincin nan su ba kowa da kowa. An fahimta? Ba kuma bisa siyasa za su raba, abinda zai ma 'yan siyasa can da ba, amma wanga talaka kowa a bayan. To irin wannan ciyarwa abinda aka so kenan ne. Kamar wata ciyarwa wadda shi gwamnan jihar Zamfara na yanzu ya kai ɓoye, amma sharaɗi cewa amma a ba kowa da kowa, bai yarda da a ce wannan sai ɗan siyasa shi za a ba ba.
Wanda dalilin da yasa karɓa ce wannan, don yanzu na in ka bani ciyarwa komi kyawanta kace ma amma yan jam'iyya kaza zan ba, to ni ba dan siyasa ba ne, je bi da suka ba su. Amma in ka bani ciyarwa kace fuqara'u da masakin da mabukata, to wannan shikenan. In dai kace wanda duk ya cincimta a ba a ba, to za a ba wanda duk ya cincimta a ba, amma ba kan siyasance ba. To ai kan siyasance yan siyasa a daidai su yi wannan rabo ko su na san yan uwansu yan siyasa, kuma yan siyasa suna da haƙƙin su ma ai a ba su, don yan siyasa ne, suna da haƙƙin shugabansu ya keɓe masu wani abu ya ba su. Amma kuma al'umma a yi rabo na adalci gaba ɗaya, kowa ya samu wanda Allah ya ya samu. Kaga irin wannan yana daga cikin abin da aka yi. Bayan Allah masu aikawa da abinci masallatai da sauransu yana da ana ta yi. Kaga ana ɗan jin sauƙi. Ƙarawa dai da a ƙara tashi tsaye, akwai 'yan gudun hijira, akwai makarantu na ɗaliban ilimi baƙin Allah muhajirina, akwai mutane a gidajen yari, akwai mutane baƙi masu wucewa a tashoshi, duk da ire-iren waɗannan. Akwai waɗanda suna can ba su da lahiya, wallahi suna can ba su da lahiya. Wani dattijo ɗazu wannan tagga cewa ba ho isko ka gida za a yi ba a kawo maka. Wai ya yi ta ce ma wasu in za su zo nan tafsiri ko ƙoho yari mai ku ce ku ce ma malam Kano ma ina nan gida kwance, ba wanda ya san wannan sako na shi, ba a san saƙon ba. Ta ce a bari a talallabo shi, a samu a tallabe ka, a sa ko ga abin nan keke napel, ka tahi a gane ka don ka samu tallafi. Tunda wani ba a san shi ba, ba a gane shi ba, wani kuma bai iya ma roƙon mutane gaba ɗaya, bai iya roƙo. Ran nan wani nan ne in yi nan ya bi ni, ni zo mun ka gaisa, na aza yana da magana, ya ce a gaida kai dai ni ce to madalli. Na yi can haka wajen masallaci ya bi ni, sai ni samu wani nan ya ce malam bawan Allah ga buƙata a gare shi, ba iya yi maka magana. Sannan ni zo na riƙa hannun shi, bawan Allah, ya ce to malam, ya yi shiru. So sannan ƙarshe ya ce ko tiya biyu in samu, jiya ba a yi buɗin baki ba kuma yau ba a yi sahur ba, wallahi babu shi, ƙarhi gare shi yana shita aiki ko kwasar shara, sai da ya ce ma inda akwai kwasar shara ma a bashi, to babu aiki ya kai bai samu ba. To kaga inda hawan nan bai yi magana ba, ba zai iya, ba za a iya fahimta ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wasu fakirai na can la yufdanu bihim, ba a fahimce su ba balle a taimaka musu. To shi yasa Allah da zakka da tallafi ya ce lisa'ili wal mahrum, mai iya roƙawa a bashi. Akwai al mahrum yana nan zanne babu abin amma ba ya iya magana, shi komi za a bai iya roƙawa. Ka gani? Shi yasa wata mata ruwai tana faɗa da mijin shi irin mahrum ne, layi bai iya biya na abinci in ana rabu. To kalmar da ta yi ba ta yi kyau ba, ni ce a ke lahi ki tuba, ta ce na tuba. Ta ce malam gashi nan zanna samna bai iya layin abinci wuri kaza ana rabo bai iya zuwa. Na ce ya zo nan masallacin Umar Kano ma ana ba da abinci, ya ce wai shi bai iya zuwa. Kuma na ce ni in hito in bi layi, ya ce kuma a'a ba ni zuwa bin layi. To jarabawa ce ta same shi, da ba haka yake ba. Wani wallahi bai iya roƙawa. To Allah cikin hikima shi ya ce lisa'il wal mahrumi. Allah ka kyautata mana. To Allah ka saka da alkhairi ga masu abubuwan jinƙai da waɗanda an ka sani da waɗanda ba a sani ba, kuma ka mayan masu da mafificin alkhairi. Akwai gaskiya 'yan majalisu, sanatoci, ma'aikata, wasu kwamishinoni, wasu menene, ana samun wasu wanda suna ciyarwa, 'yan kasuwa wasu suna nan suna ciyarwa daban-daban. To Allah ya karɓa musu kuma ya ƙara yawaita irin masu ciyarwa, ya ƙara sa a faɗaɗa ciyarwa da taimako ga 'yan gudun hijira da marayu. Kun ga da 'yan gudun hijira ai an bar ganin su haka ko? To bala'in ne yanzu ya taso. Ai duk ɗan gudun hijira da kuka gani ya hi son gidan shi da gidan sama da zaka ara mashi nan ne. Shin kwanaki da an ka samu sauƙi 'yan gudun hijira ba sai dai zanen ba a ganin su ba. To amma yanzu ba, saboda koro mutane aka ta yi gari kaji an wace gari kaza, irin gari mai yawan mutane sai a ci ai ba kowa. Ran nan wani na tambaye shi ya garin ku Jimra, ya ce ai mala an wace Jimra tuntuni. Kaga garuruwa sai a ce ai an wace su gaba ɗaya ko ina. Allah kawo mana sauƙi. To shine ya ce Walahum azabun azim. Haza hudan. Wallazina kafaru bi ayati rabbihim, waɗanda sun ka kafirce ma ayoyin ubangijinsu, lahum azabun min rijzin alimin, suna da azaba, wata azabun nan rabo, suna da wani rabo na azaba mai raɗaɗi. Allah tsare mu. Muji'un yujarru mimu lil jumhur bi jarri mim, watan a ce min rujizin, abin nan, bi ayati rabbihim lahum azabun min rijizin alimin, min rijizin ali, wata alimun, alimun ga wata ƙira'a lil jumhuri sifatu rijizin, min rijizin bijarril mimi ko min rijizin alimin, bijarri min rijizin alimin, shikenan ne. Amma wa raf'u hal Ibn Kasir wa Habsu na abin da ka karanta kaga alimun, min rijizin alimun, wanda wani abu mai tsananin a raɗaɗi. Na'am.
الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Allahu Allah allazi sakhara lakumul bahara, shine Allah da ya sauƙaƙe maku gulbi, teku, ai bi khalqihi ala wajhin yumkinu al-intifa'a bihi, yayi shi wanda aka iya unhwani da shi, litajriyal fulku, don jiragen ruwa ta yi gudu, fihi bi amrihi. Allah ya riga ya san dole ita wagga duniya sai an ɗauko wani abu daga wata duniya an kai wata, to sai yayi jirgi, yayi gulabe, kuma ya sa jiragen ruwa, amma fa bi amrihi, da izininsa da sauƙaƙewar shi. Ga kukun hau, ga manyan jirage a ɗauko kaya daga wannan nahiya a kai wannan. Sannan wali tabtagu min fadlihi, kuma Allah ya yi teku don ku nema daga cikin falalar shi ta hanyar kasuwanci, walgausi, da 'yan nutsa masu nutsowa su hito da lu'ulu'i da marjani, wasaida, da masu su ya dafa masu su na kihi da dabbobin ruwa suka yi, su kuma 'yan biɗan lu'ulu'i da marjani, ya da kasai 'yan biɗan zinari da sauran abubuwa masu alhorma suka yi, to su kuma wasu sun san inda lu'ulu'i da marjani yake cikin gulbi, ana zuwa ana ɗebowa. Wala allakum tashkuruna, kuma mun yi maku shi don ku gode. Za a jawo ruwan nan a yi madatsun ruwa inda za a iya noman rani, a samar da abubuwa na jin daɗin al'umma. Wasakhara lakum.
وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Wasakhara lakum, kuma Allah ya sauƙaƙe maku, ma fis samawati, duk abin da a cikin sammai ɗin nan. Kun ji, ba fa sama guda ba, kuma lana min shamsi, wagga rana duk girmanta don mu ba an ka ta a hori, wa kamarin, da wata, wa najamin, da taurari, wa ma'in, da ruwa, wa gairi zalika. Kai, ai Allah ya girmama dan adam. Wala karkarramna bani adama. Wai duk saboda mu an ka hore mana. Kuma ku duba, sai mu tashi mu yawo sararin samaniya, mu halba abubuwan mu sararin samaniya. Amma kai ajiyar tauraron dan adam, mutane su kai tauraron su na dan adam can sararin samaniya su aje shi ya yawo, ba hau jirage a tashi cikin sararin samaniya a yawo. Duk Allah ya hora wannan abu don mu. Sannan wa ma fil ardi, kuma duk abin da a cikin ƙasa Allah ya yi shi dan ku, ku bani adam, min dabbata, duk dabbobin ga, duk sababin wata dabba da faɗan wata dabba, ɗan adam ya hita sababi da faɗa. Wacce in kana inkari, je gidan zu ka gani, duk wata dabba ya sababi. A to ko da aljani wanga wanda sababi ne, amma kuma ɗan adam da sababin ɗan adam ya ce za su ƙulla hulɗa da aljani, da iblishi za su ƙulla hulɗa, kuma ya sa shi aiki. Amma kai ma sai ya saka aiki ya kaba addininka. Amma shi shaiɗanin aljani za ka sa shi aiki, ya je ya ɗauko maka abu kaza, ya kwalbato maka, ya sato maka kuɗin mutane. Duk ana yin haka duk sababin ɗan adam. Duk wani mugun maciji da wani mugun zaki da wata damisa, to ɗan adam ya hita bala'i. Sai ya je ya kamo ta ya sa gida. Kun taɓa ganin su inda sun ka kamo mutane sun ka ɗaure? Ina, ɗan adam kenan ne, ɗan adam kenan ne, ɗan adam kenan. Allah ya san abin da annan niya. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Amma kuma ƙarshe To da ɗan adam aljannu su ɗaya za su shiga wuta, Allah tsare mu. Yace to ya halitta waɗannan abubuwa duk gaba ɗaya dan ku, ya sauƙaƙe su, wali tabtagu min fadlihi wala allakum tashkuruna, wa sakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu, daga gare shi. Inna fi zalika, lalle cikin haka, la ayatin, wallahi akwai ayoyi, liqaumin yatafakkaruna, ga mutanen da adda tunane, su ne za su yi imani ko kuma su ƙara imani, suna da imanin sai su ƙara imani. Allahumma ij'alna minhum wa la taj'alna minal makhzulina ya arhamar rahimina. Allah ka unhanar da mu da wannan littahi naka, ka ba mu ikon bin wannan littahi naka, ka sa ceton wannan, ka sa ceton mu saboda wannan littahi naka. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka malamai da alkhairi. Sai saƙonni da tambayoyi. Wannan ya ce daga wani bawan Allah, ya ce bayan duban gaisuwa da fata alheri tare da malam, Allah shi ƙara basira da hikima kuma ya ji kan magabata. Ya ce don Allah malam, ina son a yi nasiha akan masu canza sunaye.
To canza suna kashi biyu ne, amma gudan ba shi za mu yi magana ba.
Na.
Hukuncin ga yada uba ya yi maɗa suna ya canza shi. To ba shi ne za mu yi magana ba. Canza suna akwai inda ya zama dole shi ga wancan, to za mu yi magana shi. Amma nan abin da aka nihi ɓata suna, watan me a canza ga yadda suna yake amma sai a ɓata. Yana daga cikin bid'a wadda ta watsu musamman a wannan yanki namu ƙasar Hausa, ɓata suna. An zaɓi suna mai kyau amma sai a ɓata shi. Mahi darajar suna da kyawun suna an ce maɗa Muhammadu ko an ce maɗa Ahmadu, su an mahi darajar sunaye. To amma sai uba ya bari da uwa, Muhammadu na a mai da shi Mamman, Ahmadu na a mai da shi Ahmadu ko Ahmadu kayya ko Amadi wasu wurare. Wallahi an yi ɓanna, bai da kyau wannan niyya. Darajar da aka so suna a ce Muhammad, kai ba shi ba, ko da saboda darajar sunan Muhammad aka yin shi da yawa. Wani yayi Muhammadu 10 a ce mawanga Muhammadu al-Awwal, Muhammadu Sani, Muhammadu Salis, Muhammadu Rabi, har zuwa Muhammadu al-Ashir. To sai ka bari a zubar da Muhammadu a ce mishi Lawali kawai, Sani. Da yawan zo wani Muhammadu Awwal, in ka ce Muhammad wallahi bai wai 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 ba shi ba ne. Amma da ka ce Lawali, Awwalu, ba Muhammad Awwal, an aje Muhammadu gehe an da Awwalu. Abinda a fasara Awwalu na farko kawai, Lawali shine Awwalu shine Lawali. Ibrahim suna na biyu ga daraja, sai a canza daga Ibrahim a ce Iro ko Ibiran ko Ibro. Hausa gashi nan daban-daban, kuma uwaye na ji na gani. Ka sa ma ɗanka Ibrahim, da wata ta zo ta ce Ibran ne, ce a tsohuwa Ibrahimu yake Ibrahim. An fahimta? Ko kuma wasu laƙubba da an kasa, kamar yanzu an sa ma ɗa Musa, kan kamar Ibrahim ai yana da laƙabi Khalil, Khalilur Rahman. Kaga an ce Ibrahim al-Khalil, kaga shi kenan ne. Ya sa mana ana Khalilu kawai, Khalil, Khalil. Musa, wai maimakon Musa kalamullahi, to da an sa Musa, Allah raya Musa, sai a ce sunan shi Kalla. Kalla kawai shi kenan. To irin waɗannan gaskiya a gyara. Akwai wata ɓatawa ta rashin sanin larabci ce. Abdurrahmani, Abdurrahimi, Abdulkarimi, Abdulazizi, sai ka ce Abdulazizu. Hayya, an yi ɓanna ga malaman larabci, an tabka ɓanna. Don in ka ce Abdulazizu, to wa abawa wa azizu wa Allah. Al'azizu suna Allah ne, amma da larabci abin da inganci shi Abdulazizi, Abdulkarimi. A yanzu Abdullahi, kan ana ce Abdullahu, to da kasan ba a ce Abdullaha ko Abdullahu, To haka ce ba a ce Abdul Azizu ko Abdul Karimu, sai kaga hadda wanda almajiri ne ya ce kai Abdul Azizu, to an yi ɓanna. Kaga wannan ɓanna ce. Don haka irin su ɓatawan iri-iri ce wurin ɓatawan suwa an ka ɗora ma alhakin kulawa da suna uwa da uba. Sulaiman da an diba suna annaba da an ce Sulaimanu nan take sai a ce Sule. Tarhimin ya yawa. Sule. An fahimta? To ku duba duk sunan annabawa da aka cewa Salihu ha, Salihu ha aka yi sai a ce Salele. Ku diba. Don haka wannan malamai duk sun yi cewa bai da kyau. Uwaye ku riƙe sunayen ɗiyanku da kun kasa. Insha Allah in mun zo ɓangare na biyu za a yi magana hukuncin canza suna ɗin da kuma laƙabi, mi an matsayin laƙabi da matsayin alkuniya a musulunci.
Na san wannan darasi ne babba, insha Allah malam ya samu lokaci za a dawo da shi. Sai tambaya ta biyu ya ce Allah gafarta malam, don Allah ina son ka yi nasiha da jan hankali dangane da sarakan da ba su girmama sarakansu. Haka ma wannan ya ce shi ma don Allah malam ka yi nasiha su ma akan su ma wato sarakan da ba su ɗauki sarakansu tankar 'ya'yansu ba. Tambaya
Wannan wata jarabawa ce wadda ta same mu a ƙarshen zamani. Mun sani tsakani da Allah a da suriki ya yi girmama surikinsa, kuma shi ma suriki wanda ya bayar yana ɗaukar wanda ya ba kamar ɗansa.
Na ɗan ragota. Tambaya ta biyu ya ce musamman idan shi surukin ya ƙara aure.
To wannan shi ne yanzu watan cewa ‘yan uwa a musulunci suriki uba ne, sarakuwa uwa ce. Uwar da duk ta haihi mata ka aure ta kuka kwanta da ita, to ko daga kai sai ita sun ka rage duniya, ku ɗai kun ka rage baka aurenta, ta zama uwarka duniya da lahira. Adiba wannan ne. Shi kuma suriki uba ne, dole a girmama shi a mutunta shi. Kai a musulunci ba magana wanda ya haihi ita matakka ba, wanta kana girmama shi, ‘yan uwanta duk kana girmama su, ƙanan babanta, wan babanta duk kana girmama su, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kai. To shi ma wannan akwai matsala. Insha Allah da baya za mu ƙara bayani, mun taɓa yin huɗuba akan haka. Kai kuma wasu sarakai ba su ɗaukar sarakan ɗiyansu, ya ce har da in za su ƙara, In sun ƙara aure, ina ruwanka?
Har in sun ƙara aure.
Kai fatan yayi ma ɗiyarka adalci. An fahimta? Ni yanzu abin da a tsari na sun sani, in zan ba mutum aure zan kira shi in an kai sadda za a yi, gashi ga yarinyar ga wakilai, in ce to ke bauya Allah kake sha mamaki in ya tashi ƙara aure, in ya sani gaba ni zan tambayowa da kai sadaki, da kai sadaki, ba ga ki ce ai don ke za a yawa kishiya, ni zan ta in ya sani in je in tambayo. Fatan dai da aka yi ka samu suruki ya riƙe amana, ina ruwanka da ya ƙara aure? Ka yi adalci ka riƙe girmanka. Ke ma uwa ki bar shiga ki zama kishiya ita wannan wadda an ka ƙara. To insha Allah dai za mu yi ƙarin bayani da baya.
Wannan suka ce assalamu alaikum, Allah shi gafarta malam, muna neman ƙarin bayani dangane da zakkar kuɗin zinari waɗanda NRA ke samowa. Wassalamu alaikum. Amma yana ga za mu yi kwanton da sai gobe insha Allah.
Insha Allah sai gobe.
Sai saƙonni. Wani bawan Allah anan ya taso ya kawo ₦500, ya ce na neman addu'a ga malam akan a yi ma ina ga iyayen shi addu'a, wani dattijo.
Na'am.
Wani bawan Allah yana roƙon Allah, yana roƙon malam ya yi kira ga dillalai, musamman masu sayan ma abokan zaman mu wato Kirista da suka ba su kuɗi suna sai musu suna ba su kuɗi suna sai musu filaye. Shi ma.
To ai abin kashi ne, ai ba shari'a ba hana ta yi a sai musu hira ba, amma ga a sai musu inda za su zo su gina coci su cutar da mutane. Jama'a yanzu a tsarin musulunci ya halatta ka je ka isko gidaje duk kirista ne, ka je tsakiya suka gina musu masallaci, kai daidai, kai daidai. Amma fa ƙasar mu ce ta musulunci ko Amma dai baka yi daidai ba in duk gidansu ne. To ya yi daidai Kirista ya zo tsakanin gidaje, nan gidan musulmi, nan gidan musulmi, nan gidan musulmi, ya haɗa kai da wani dillali a sayan mashi da gida, kawai sai su je yana kiɗi ya fara coci? Tsakani da Allah an yi daidai? Ya koma gari, tunda ya zauna gari dole zai addinin shi, ya tafi inda ya samu hili, ya bi izini wanda aka yi, ya nemi izinin gini, ya gina coci. Ba wanda zai cewa wanda ba musulmi ba ba zai gina coci ba. A'a, inda ɗaya annabi ya hana sallallahu alaihi wasallama Jaziratul Arab, ƙasar Makka da wannan yanki na Yaman, shi annabi ne ya hana, ba wata magana. Mu ko in manzo Allah ya faɗi, in ta inganta, ba wani saurare. Wani malami ma da yana ɗan jarida ce, to ran kai daɗe, domi aka cewa nan Kirista ba zai kai ce amalan saurara ce maka ni annabi ya ce. Mu gare mu in annabi ya ce ya inganta, ba wanda zai ce mana danni. Don haka ɗan jarida sake tambaya.
Akan makalla, game da wannan saƙon. Wanda ya ce akwai wasu Kirista suna nan sun samu wasu dillalai sun ba su maƙudan kuɗi. Duk inda wani babban fili yake sai su kiyaye filin ko nawa yake. Sai su sai da filin su.
To
Asalin haɗin ke ganin
ƙwarai da gaske. To kaga wannan lalacewa ne kuma da cin amanan mutane. A ce wai sai su sa su da sunan su sai ana samun haka nan ne, gaskiya bai dace ba. Ƙarshe a zo a yi abin da zai cutar ma mutane. Kai ko musulmi fa zai zo ya gina abin da zai cutar da mutane, hana shi aka yi ga shari'a. To shi dai addini a bashi dama inda ya kamata, amma dai cin amana ne wani ya zo ya ci to bari ya saye. Akwai wanda gidan shi zai tsayar, ya ce to bai yadda fa a yi coci gidan shi ba. Wani dillalin wanda a ɓata gari daga cikinsu ya je ya kira wani ya saye da sunan musulmi, sai da an ka saye an ka biya kuɗi, sannan an ka mayar mashi wannan Kirista ya zo ya buɗe coci tsakiyar mutane, yadda gangumma da komi mutane. To jama'a, ko karatu za ka yi, ba ku gani yanzu wasu wurare an hana tahajjud a buɗe loudspeaker, amma hana da yawa. Wasu ƙasashe an yi doka saboda gakkuta da mutane bacci, hatta da kira'o'in da tafsirin wa'azin da aka sawa da mun ka gano ai bai halatta ba. A zo kawai a kunna, ladan ya kunna ya dankara kaset, kila ma shi ma ya koma ya ta bacci ne, ai ta yi shi kenan ne. To sai an ka ce haramun ne, an cutata ma mutane. Kun ga an bari. Fa subhanakallahumma bihamdika nashhadu.